أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi gaugawa zuwa ga abin da Ubangiji ya umarce shi da cewa ya taunin ɗuru, dutsen ɗuru. To sai ya gabaci mutane ne ya rige su. To sai Allah ya tambaye shi, amma tambaya ta ikirari, don shi ikirari. Ya ce, mista ka yi gaugawa ga towar kaurin karɓar taureta? Ya ba shi jawabin cewa ba gaugawa na yi ba. Ba halattun to ya Musa. Shi ba nan na to shi ke, to shi ke na shi an Musa. Am arabtu an yahilla alaikum wa shi ke. Fa halabtum mau'id to. Qalu ma akhlafna mau'idaka ko? Qalu sun kace ma akhlafna ba musa amma mau'idaka alƙawalinka ba bi malkina da ikon. Inda yake fa halabtum mau'idi nan nan inda ya ce da ya dawo da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mai jama'a ce da ya bari wajen Harun, annabi Harun sun riƙi ɗan maraƙi suna bauta mishi, wanda Musa Samiri ya ke. To sai ya dawo shina mai hushi ta jiharsu, shina mai tsananin baƙin ciki ga abin da sun ka aikata. Ya ce, Ubangijin ku bai muku alƙawari ba na gaskiya zai ba ku taureta wadda adda bayanin komi da komi ciki, kuma akwai annuri ciki, ko a'a, wato lokaci na yin tsawo gare ku, lokacin rabuwana da ku, ko kuma a'a, lokacin zamanin samun lahiya, kun samu lahiya, dole ana fir'aun na kakkama ku, shina yayyanke ɗiyanku, yanzu kun samu lahiya, kun samu jerantar ni'imomi, shi na kun kamanci. Ko kun yi nihin an yi hilla alaikum gadamun min rabbikum. To fa halaftum, don haka kun ka samu mau'idi. To shi ne sun ka ce qalu ma akhlafna mau'idaka. Qalu sun ka ce ma akhlafna ba mu sa'u mau'idaka alƙawalinka ba, bi malkina da ikon, ai bi qudratina. Aw bi amrina koko da bi amrina da al'amarin mu. Walakin na sai dai mu humminna an aza muna auzaran nauye nauye, wani nauyi an ka aza muna min zinatul qaumi na qawan mutane, kuli qaumin abin qawan mutane in qaumin fir'auna. Ista'ara ha minhum banu isra'ila, wato banu isra'ila sun ka ari, sun ka yi aro wani abin kawa na mutanen fir'aunu bi illati ilisin, saboda illa an ganci. Fa baqi indahum yawan zurin su walam yarduha, ba su mishi ta shi yasa sun kai jinkiri inda hurujin goyitar su, sun kai jinkiri ba su yi ta ma a Musa tare da Annabi Musa. Wasan mauha sun ambace ta auzaran nauyi, nauye nauye, wato aron nan da an ka ba su na kayan kawa na an ganci sun ce musu nauyi. Li'anna ma ukiza amanatun, don abin da aka karɓa amana na, duk abin da ka karɓa na aro ya zan amana, shi na cikin amana tsakaninka da mutum. La yajuzu ma, to la yajuzu ba shi halatta, amana ba ta halatta. To haka nan na. Li'anna ma uhiza amanatan la yajuzu, haka nan. Li'anna ma uhiza, don abin da an ka riƙa amanatan shi na amana, don amana yawa gare ta. Aro bashi, karɓar bashin mutum amana.
Aron mutum abin mutum kamar son mai amana ta shi a cikin amana wanda dalle ba shi halatta. Li'anna ma uhiza, don abin da an ka riƙa amanatan shi na amana, ko ba shi na ka karɓa ga mutum ya zan amana, ko aro na ka karɓa ga mutum ya zan amana, ko baka wani abu an kai an ka ce ka ka kai wa wani ya zan amana, la yajuzu, ba shi halatta. Mata da annal ganaim, ganimomin yaƙi kuma lam tahilla, ba ta halatta ila li hadhihi umma. Ko da yake su waɗancan mutanen Fir'aunu kahirai na, to su Banu Isra'ila sun aro kayansu don lalura an ganci, illa an ganci, to ba za su ɗauke su matsayin ganima ba. In kahirin waɗa, dukiyar da ka an saka kahirin waɗa, to halatta gare ka kai. Kahirin amana abba a cin dukiya ce wanda an kai amana zaman lahiya da shi. To su mutanen ga kahirai na, to abin da an ka ara gare su, an ka ansa gare su, matsayi suna kahirai, suna abokan faɗa, to inda wannan al'umma ta ya halatta in ka anshi abu ga kafiri, wato kana da maka anshi abin nan ganima kafiri, ya in kahirin faɗa na. To ko can ko suna ko da abokan faɗa na an ka anshi abin su, me so musu akai, don ganima bata halatta ba sai ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan tahilla, ba ta halatta illa li hadhihi al-ummah, sai ga waɗannan al'umma. Faqazannaha, sai mun ka jefa abin kawan nan da mun ka aro na an ganci da rahanaha, mun ka jefa ta finnari, cikin wuta, bi amri Samiri, da umarnin Musa Samiri. Don haka ba bi amri namuna ba, ba da umarnin muna ba, da ikon muna ba mun kai jinkiri, da umarnin Musa Samiri na mun kai. Waka amin. To waƙa zalika, haka nan kama alƙaina alƙasamiri, kama yadda mun ka jefa ta ita abin ƙawan nan, alƙasamiri ma ma'ahu, shi ko Samiri ya jefa abin da aka tayar shi min hulihin na abin ƙawansu. Wa min at-turabi allazi ahazahu, kuma ya jefa turɗan nan, wani abu na turɗa wanda ya riƙa shi mai asali na kuwan koko na amin sawun hafiri farasi Jibrila. Lokacin da Allah ya aiko Jibril zuwa ga Annabi Musa, to shi Musa Samiri shina tahiya, shina ganin abin da ka faruwa ga kohoton nan na wato dokin Jibril, shina ganin duk abin da ya taka yana muci, duk abin da ya taka yana muci. An ce ta shiga cikin ma'ul hayatina ita wannan abin nan, shi wannan doki na Jibril ya taba ma'ul hayati, ruwan da in mutum ya sha shi shina rayuwa haka. To sai kohotanta, sai duk inda ta taka sai a ga shina muci saboda ta taba ma'ul hayati. To shi na shi Samiri ya ɗauki turɗan nan na kohoton abin nan, kohoton farasu Jibril, dokin Jibril, sai ya jewa ta cikin abin ƙawansu. Wa min turabi, ya ɗiba daga turɗa allazi a haza min asari hafiri faras Jibrila, ya ɗiba daga turɗa wanda ya riƙa daga wato asali kuhon koko a ce asali sawun hafiri ko hoton faras Jibrila, dokin Jibrilu, alal wajihil ati, bisa ga dai wajihin da attahi. Bi an amarahum, ya hore su, shi Musa Samiri ya hore mutanen Annabi Musa, fa hafaru, sun kai gina kufratan gina, fa kaza fulhuliya, sun ka jefa abin kawan nan da sun ka aro ga mutanen Fir'aun. Fa alqahuwa, shi ko Musa Samiri ya jefa tilka turbata, waccan turda. Fa ahraja, ya hidda igilan surar dan maraki, ai surata surar dan maraki lahum gare su min tilkal huli.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Fa ahraja lahum min tilkal huli almuzabati ijilan, sai ya hidda ijilan surar dan maraki, ai surata surar dan maraki, jasadan lahaman wa daman, jasadan jiki, lahaman nama, wa daman da jini, Ya su lahun gare su min tilkal huli, daga waccan abin kawa an muzabatu wadda an ka narke. Lahu huwarun, shina sauti. Sai ga ya hito cikin surar dan maraki, shi abin kawan gada sun kai gina sun ka abin nan sun ka sa shi ko ya sa to daga ta abin nan sawun kofatun abin nan farsu Jibril, dokin Jibril. To sai dai dan maraki ya hito, surar dan maraki ta hito. Lahu huwarun, shina sauti, ai sautin sauti kan huwarin Bakari, shina sauti a irin sautin raƙon dan nan allati huwa asrul hayati, wanda yake shi kuwan rayuwa na, wato ma'ul hayati ta shiga ita abin nan. Fi ma yudau fi, ga duk abin da an ka aza ciki ne, shi wannan abin nan sawun nata, to asrul hayati na komai an ka kana gani ya rayu. Faqalu, sun ka ce ai as-Samiri wa atba'uhu, da shi Musa Samiri da masu biyani sun ka ce min manittutina min manittatana bihi, daga cikin waɗanda sun ka fitinu da Musa Samiri, awwala ma ra'auhu, farkon ganin su ga sanga dan sanga dan mariƙin ga wanda ya rayu daga abin ƙawan gana da sun ka aro daga mutanen Fir'aun, da kuma turɗagga da abin nan turɗagga ta kohoton dokin Jibril ya jewa ta, to sai ta koma a waɗan maraƙi, sura ɗan maraƙi shina buda don ma'ul hayati ta shiga. Haza ilahukum, sai waɗanda sun ka fitinu na Bani Isra'ila sun ka ce to shi Samiri da mutane ne, sai sun ka ce mutane Annabi Musa haza ilahukum, wannan shine abin bautar ku, shine ubangijin wa ilahu Musa, shine ubangijin Annabi Musa. Fa nasiya Musa rabbahu, Musa ya mance da Ubangiji ne hunanan ya ta zuwa bidati ke ya halaka sunan. Wa zahaba ya dulubu, ya ta shi na da Ubangiji ne bi duru can duru dutse duru. Wa hadha min shiddati, wannan yana daga cikin tsananin gabawata wautarsu, saboda mutum ina jahili su ɗaukar suka yi don sun yi imani, to bautar wani abu wanda ba Allah ba haka ganin suka yi a bai taɓa imaninsu. Don haka Allah ya musu yawa Annabi Musa alƙawarin zai ba shi taurita, ya ce mutanen suna da abin nan jahilci, saboda haka zan baka taurita ka koyashe su yadda addini ka abin nan, ka koyashe su yadda imani shi na gaskiya. Wa hadha min shiddati gabawatihim, wannan yana cikin tsananin wautarsu, wa kufrihim, shi na cikin tsananin kahircin su, bi itiqari da qudurta algulubi sauka, cewa wai Ubangiji na ya sauka, Ubangiji na ya sauka fi jismi hayawani, a cikin jikin wani mai rai, cikin jikin dabba. Sun haƙa da hululi na Ubangiji na ya sauka cikin jikin dabba, dabbar da yake yudurau bi jahalihi masalu, ana buga misali da jahilci ne da wauta ce, ana cewa wauta a waɗansa, a waɗan maraki. To ɗan maraki suka cewa Ubangiji wale haza qala ta'ala, saboda haka Allah ta'ala ya ce afala ya rauna Allah ya jiyo ilaihin qaula. To afala ya rauna, shin ba su gani an yadda al'amari shi annahu ci shi dan sanga, wato dan marakin ga la yarji'u bai mai da kaulan zance ilaihin gare su, la yaruddu ilaihin qaulan, bai mai suwa musu wata magana jawaban, bai mai suwa musu jawabi, in sun yi mai magana bai mai suwa musu jawabi. Fadalan bale duk an yi shi abu shi fara jawabi, sannan su ce mai Ubangiji, abin da ko magana kai bai iya mai suwan ma, balle shi mai abin nan, balle shi fara magana, ba su ganin haka nan. Wala yamliku lahum darra wala naf'a, ba su ganin cewa shi wannan dan maraƙin la yamliku bai mallaki darran tun kuɗi cuta ba, in wata wahala ya taso musu ba shi iya kare su ga wahalar nan, ba su ganin haka nan. Wala naf'an, ba su bai mallaki jawo unhwani ba, ba su ganin haka nan. Ai jalbahu jawo unhwani. To fa kaifa yuttahazu ilaha, yau da kaka za a riƙa shi ilaha abin bauta, abin da ya zambe bai tunkuɗe ma wahala, bai jawo ma unhwani, to ba abin bauta na ba, ba a bauta ma. Wala qad qala lahum Harun min qabl.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا
Wala qad qala lahum Harunu, haqiqa annabi Harunu ya ce musu min qablu, gabanin dawowa Annabi Musa, ya ta musu wa'azi yana cewa wanga fa ba Ubangiji na ba. Qabla an yarji a Musa, tun gabanin Musa ya dawo, muhazziran lahum, shina mai tsoratashe su. Annabi Harunu ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma dai kutintum bihi, kawai dai an fitine kuna da shi, fitina ta same ku. Wa inna rabbakum, dahir Ubangijinku, arrahmanu, mai gamamman jin kai, wanda rahama ce kyauta ce ta game kowa da kowa, to shi aka ce ma Allah. Fattabi'uni, ku bi ni, ku to ku bi ni mu tai wancan Duru Sinina wajen Annabi Musa, ila duri, ku bi ni zuwa ga dutsen Duru, allazi wa adakum bihi, wanda ya muku alƙawari da shi. Wa adi'u amri, ku bi al'amarina fi zalika, cikin wancan abin da nika faɗa muku. Qalu, sai waɗannan mutane sun ka ce, masu bautar ɗan maraƙi sun ka ce lan nabraha, kai mu fa ba mu gushewa, lan nazala alaihi, ba mu gushewa alaihi bisa ga bautar ɗan maraƙin ga, ala ibadati, lan nabraha, ba mu gushewa akina, muna masu lazimta alaihi bisa ga bautar ɗan maraƙin ga, ba mu barin bauta te, ala ibadati, bisa ga bauta te, muqimina, muna masu zamna, masu zama masu lazimta, hatta yarja ilaina Musa, sai Musa ya dawo. Mutane wayan lamari gare su, gashi annabi mu amina Harunu shi ma manzo na, annabi Allah na, amma yayye da su shi yayi ta wa'azi, sun kace su ba su yi, lalle sai Musa ya dawo, ba mu barin mota mai sai ran da Musa ya dawo. Wallan ma raja Musa, lokacin da Musa, Annabi Musa ya dawo alaihi salam, qala, ya ce.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Qala, to walan ma raja Musa, lokacin da Annabi Musa ya dawo can wajen ganawa da Ubangiji, qala, ya ce ya Harunu, ya Harunu, ma mana aka ne hana ka iz ra'aytahum dallu, lokacin da kaga sun bace, ka gane sun bace, bi ibadati, da bautar dan maraƙin ga, mi hana Allah tattabi ani, an tattabi ani ka bi, la za'idatun za'idata don takidi an ka ƙara ta, Allah tattabi ani, mi hana ka bi ni, ai an talhaqani, mi hana ka riske ni, wa tufariqahum, karbu da su, ka tai ka riske ni, ka cin min, ka faɗa min. Afa asaita amri, shin ka sa an ma umarni na ne, bil iqamati, da zama bainal kufari, ka zauna tsakanin kafirai, wa adami itiyanil mi'adi, da rashin toma mi'adi, wurin da an kai alƙawarin nan. Qala Harunu, Harunu ya ce yamna umma, ya kai dan uwa na, bi fatihil mim, yamna umma, arada ummi, yamna ummi. To wa zikruha, an baton uwa, a dabu ya hai karkata li kalbi, ga zuciya ta, ya hai tausayawa, don in mutum ya ce ai wani dan uwana na, ko kaka kace dan uwana na, to ya hai tausayawa, ya hai karkata ga zuciya, ya yi ace dan ubana. To bale an ce uwa ɗaya uba ɗaya suke. A ɗahu ya hai karkata da kalbi ga zuciya ta, li annahu ma don su Annabi Musa da Harun min abin wa ummin, sun hito daga uwa guda uba guda, shaƙiƙi ne na. To ya riga ya yi hushi ya dawo shi Annabi Musa, an taɓa Allah, ya yi hushi, ba su hushi sai an taɓa Allah. To ya hushi ya iske mutane ne bayan sun imani suna nan suna bautan ma ɗan maraƙi. Musa Samiri ya ɓatar da su. Sai ya kamma, ya ce la ta huzbi lihiyati, kakka kama geme na, don ya kama wa kana ya za a hazaha, ya kama gemen dan uwa ne Harunu shi Annabi Musa. Bishimali, ya kama geme ne da hannu ne na hagu. Wala bi ra'asi, kakka kama gashin kaina, ai sha'arahu, kakka kama wato sha'arihi ko sha'arahu, gashin kaina. Wa kana ya zan Annabi Musa ya zan a hazahu, ya kama gashin kan annabi Harunu biya minihi, da dama ne, ya kama gashin geme ne da hauni, ya kama gashin kai ne da hannu ne dama, gadaban, don hushi.
Abin da yasa don shi na nan an kai wannan abu, ko da yake dai ba iko ne na ba, amma dai sai ya hushi, ba iko ne na ba, amma shi na nan an kai gadaban don hushi lillahi, don Allah ya hushi saboda Allah. Ya juruhu yana jan dan uwa ne ilaihi zuwa gare shi, sai ya ce kakkai mai haka, kada ka kama geme na da kashin kaina kana jana. Abin da yasa ka gana ya haka, inni khashitu, na ji tsoro, law ittaba'tuka, da na bi ka, bi ba'dihin, da sashen bani Isra'ila te da su, ina jin tsoron an ta kula ka ce farrakta, ka raba bayna bani Isra'ila, ka raba tsakanin bani Isra'ila. Wa kana ma'ahu min man lam ya'budul ijla, don daga cikin su akwai 12,000, mutum 12,000 yawa gare su. To akwai mutum 12,000 ma'abuta da Annabi Haruna min man lam ya'budul ijla, daga cikin waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba. Ba su duka sun ka bauta ma ɗan maraƙin ba, suna cewa shi a Allah. Akwai mutum 12,000 waɗanda ba su yi ba. Ya ce to da na tafi da su na bar waɗanga, ina jin tsoron ka ce na raba tsakanin bani Isra'ila. Walan tarqub, ka ce baka jira ƙauli abin da nace ba, zance na, wato baka jira ni ba, fi ma ra'aita cikin abin da ko fi ma ra'aita cikin abin da haka ne fi zalika cikin wannan ko na ji tsoron haka nan don gyara min hifzid da hama'i, mutum ya tsaya shi gyara ga tsarewa adda hama'i, wato jama'a masu yawa, kuma al'amari mai wuya ina haka, jama'a masu yawa su adda hama'u, ga jama'a da yawa kuma al'amari mai wuya, shi adda ma al'amari mai yawa, jama'a masu wuya, ga al'amari mai wuya, ga jama'a masu wuya. To sai ya yi shi Annabi Harunu ya yi ijtihadi, ya ce ni abin da ni gani ila an tarji'a, sai ni ga sai ka komo, ka in zaɓi ka in da waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba, ka ce ka rarraba tsakanin bani Isra'ila. To sai ni ga dai bari in tsaya nan cikin su in yi ta musu wa'azi cewa ba shine Ubangiji ba, haka dawo. Ila an tarji'a, haka komo. To lan ya qatul ba'duhum ba'dan, haka komo alhalin sashen su bai kashe sashi ba. Don in na tsaya in je in yi ta musu wa'azi sun ka kiya, ga waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba su 12,000, gani tare da su, to hina iya zama hoɗa sai wasu su kashe wasu. To sai dai ni kan yi tunanin ga in ta musu wa'azi haka dawo. To in kuma na ɗibe su waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba ni tahi, ni ji tsoron kuma kakkace na raba tsakanin bani Isra'ila. Ya kawo mai uzuri. Walan ya qatul ba'duhum, wato a'a ai gyara yayi na hibzin da hama'i, tsarewan jama'a masu wuya kuma al'amari mai tsanani, ila an tarji'a, haka komo, ya zan wani sashe bai kasa sa, lam ya qatul ba'duhum ba'dan, sashe bai kasa sashe ba. Wa najtami a mutaru ala ra'ayi, ga ra'ayi da ni da kai, sai mu taru bisa ga ra'ayi guda. Shi an kai mai ilhami ya haka, sai an kai mai ilhami haka shi Annabi Harun. Qala Musa, Annabi Musa ya ce
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Qala, sai ya ce munkiran alaihi na mai musu. Eh, to can baya. Eh, akwai wani magana baya ko? Qala Musa ko? Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbi gifirli wa li akhi, da ya kawo mai uzuri ne. Dan uwa ne amin Annabi Haruna ya kawo mai uzuri ne, ya ce rabbi, ya Ubangiji, igifirli, ka gafarta min, wa li akhi, ka gafarta ma dan uwana Harunu kenan. Wa adkhilna, ka shiga shemu, fi rahmatika, cikin jin kanka, rahamarka ya Allah. Wa anta arhamur rahimin, wa anta kai Allah arhamu, kai ne mai jin kan arrahimin, ma jin kai. To bayan ya roki Allah shi gafarta mai, shi gafarta ma dan uwa ne Harun, shi sa cikin rahamarsa. Sannan sun ma aqbala ala Samiri, sa'an nan ya koma ga Musa Samiri, ya koma ga Musa Samiri, shi wanga da ya batar da mutanen ga. Kala ya ce mun kiran shi na mai musu alaihi ga Musa Samiri. To kai fa ma haɗa buka ya Samiri, menene al'amarinka Ya kai Samiri, ma gara duka mi abukatarka fi ma sana'ata, mi an manuwarka ga abin da ka aikata ya Samiri? Kala ya ce basurtu, na sano wani abu bi malan yabsuru bihi, da abin da ba su gane ba, ba su sano ba. Alimtu ma lam ya alam banu Isra'ila, na san abin da banu Isra'ila lam ya alam ba sani na ba. Abin da ni sani wanda ba sani ba, wa huwa shine annar rasula, cewa manzon nan allazi ja'aka da ya toma shine Jibrilu, ruhaniyun, ruhanina, la yamassu atharuhu, kowa ne wato alama ta sawunai bashi niga bashi taɓin shay'an komi illa hayya, sai niga ko hoton nan na doki ne manzon nan da an ka aiko ma, duk inda ya taka sai in ga alamar rayuwa wurin nan, duk inda ya taka a ƙasa sai in ga abin nan na motsi alamar rayuwa. Fa qabattu qabdatan, sai ni damƙi qabdatan damƙa maqabudan abin damƙa ne abin nan, ni damƙi abin da aka damƙa min turabi na turɗar asalin wato asali hafiri farasi rasul, na turɗa asali kuwan hafiri ko faton fasari farasi kai farasi dokin an rasuli manzo, sawun nan na kofato ne sai ni damƙe shi ni ɗibe shi hina ursila ilaika, lokacin da an ka aiko shi zuwa gare ka, liya zahaba bika, sau lokacin da Allah ya aiko shi Jibrilu don ya tahi da kai can abin nan wurin ganawa da shi, ila duri zuwa ga duru don shi gana da Allah shi Annabi Musa, sai ni ga kowaton nan inda duk ya taba sai in ga wurin nan yana motsi, ashe ma'ul hayati ta taba. To don haka ko ƙasa ta taba sai ƙasan ta ɗora motsi, ni ga akwai wani sirri nan sai ni ɗebe ni ɗauki abin nan sawun nan na kofatonta, ni ce su yi gina, sun kai gina abin ƙawan nan da sun ka aro ga mutanen Fir'auna sun ka zuba shi, ni ko ni zuba wannan sai dai ɗan maraƙi ya hito. Au ko hina ursila, ko a lokacin da an ka aiko shi Jibrilu li igraqi Fir'auna don shi nutsar da Fir'auna cikin ruwa, sannan ni ga haka. Wannan basu ha sai ni jefa ta alqaitu ha fi suratul ijli, sai ni jefa ta cikin surar dan maraki almusagi wanda an ka narko, an a kero dan maraki an narko shi. Wa kazalika sawwalat ni nafsi, haka nan rayuwata ta ƙawata min, zayyana ta ƙawata min ulqiya ifiya ko alqa ko ulqiya fiya ulqiya in jefa fiya cikin ta ko, wato haka nan ta ƙawata min in jefa cikin ta an ulqiya fiya an ko anna ahaza qabdatin, cewa riƙa dam'i guda abin da anka damƙo na shi abin nan na kohoton nan na sawun nan na kohoton godiyar Jibril ko doki ne, min turabi na turɗa, min turabi ma zikirin na turɗa abin da anka ambata, wa ulqiyaha in jefa ta fi ma la ruha, an sawwara min haka, an sawwala min in jefa ta cikin abin da bai da rai, yasiru lahu ruhun, ruhun rai yasiru yana zamowa lahu gare, zai zamo wato rai na zamowa gare sai zama mai rai. Wa ra'aytu qaumaka, kuma sai ni ga mutanenka, inji shi Musa Sami shi ya faɗan mu Annabi Musa, na ga mutanenka ɗalabu minka sun biɗa da gare ka an taji Allahun ilahan, ka sanya musu ubangiji, da sun ka wuce wasu banu laham suna bauta ma ɗan maraƙi, sun ka ce ma Annabi Musa ko mu kai muna ubangiji mana wanda muka bauta ma, don saboda sun imani amma ga jahilci, sun jahilci yadda imani shike, sun jahilci hakikanin imani kayan an so mutu littafi, sun ka ce kai muna ubangiji in ji Allah da ilahan kama lahum aliha ko can wani wuri. To sai daga sun nemi kai ka sanya musu ubangiji ilahan. Fa haddathani an yakuna zalikal ijlu, sai raina ya bani labari an yakuna zalikal ijlu, wannan dan maraki hizan ilahan abin bautarsu. Sai raina ɗan abin ya sawwala min, wato ya ƙawata min cewa shi abin ganga abin nan ijilun ɗin ga ɗan mariƙin ga hizan shi ne abin bautarsu. Qala lahu Musa, annabi Musa ya ce mishi hina lan yuwa, don saboda shi annabi Musa bai kashin bani Isra'ila, a ba shi kashin su sai don haddi, haddi na Ubangiji wanda ya ce ayi kaza, wanda ya kaza to a kashe shi suka yi, ko sai an Allah ya aiko mu ya ce shi kashe, to shikenan sai ya yi mai uquba yawa Musa Samiri wanga da ya halaka su ya batar da su.
Da ijtihadi yayi. Shi na ya ce fara da an ya yuqidahu minan nas, sai Annabi Musa ya nuhin shi nisanta Musa Samiri daga mutane. Wa amarahum, ya hori mutane, ya umarci mutane bi nabi, ya ce su nisanci Musa Samiri. Wacce na akon wacce na manita ba abu, kuma da nisanta duk wanda ya bi shi, ko bi shi a nisance shi. La yuwakilunahum, kasu yi ciyan abinci da shi, kasu yi ciye ne abinci da su, kasu yi ciyan abinci da su, kasu ci abinci da shi. Wala yuhadithunahum, kasu zauna suna magance ne, kasu yi magana ko magana kasu yi tsakanin su, hatta ya hukuma Allah fihim, sai Allah ya hukunci a cikin su, su Musa Samiri ɗin nan da wanda ya bi shi, bi kaulihi, da zance ne da ya ce fazhab ko.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس، وإن لك موعدا لن تخلفه، وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا، لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما.
To shikenan, sai Annabi Musa ya ce mai lokacin ba aiko mai koyi ba, ya ce misali don da ke ne ya zan ishtihadi yayi, ba aiko mai shi koyi ba. Shi Musa Sami ga wanda ya abin nan ya kera musu, ya ce ga ubangijin sunan. To sai ya nuhi shi nisan ta daga mutane, sai ya umurce shi ya ce nisanci mutane, kuma ya umarci mutane da nisanta, kuma a nisanci duk wanda ya bi shi, kasu yi ciyayya abinci da su, kasu yi magana da su, sai ran da Allah ya wani hukunci, Allah ya hukunta. Qala, ya ce fazhab, to tahi, min bainina, ya kore Musa Samiri, ko shi Musa aka ce mai Samiri, ya ce ka tahi min bainina, tsakanin mu ɗari dan kana korare, an kore ka. Fa inna laka fil hayati an taqula, fa inna laka uqubatan an taqula, ka ce liman ra'aitahu, ka ce ma duk wanda ka gani, la misasa, babu taɓayya, laka ya tabbata gare ka uqubatan, don azabtawa, alama fa'alta, uqubar da za mu yi ma kenan. Duk wanda ka gani ka ce kan mu shahi juna, kan mu taɓi juna, fil hayati, duk cikin rayuwarka, ko muddata hayatika, matuƙar rayuwarka, duk wanda ka gani ai ma uquba, kar ka taɓi kowa, ka kowa ya taɓe ka. Ka ce mai liman ra'aitahu, ga wanda duk ka gani, ka ce la misasa, babu taɓayya, la ka ce mai la taqrabni, ko la taqrabni, kaka kusace ni. Wa kana fa kana shi Musa Samiri ya zan yahimu, shi na ɗemuwa fil bariyati, cikin daji, ya shiga daji shi na ta ɗemuwa. Fa iza massa ahadan, in ya taɓi wani mutum, in ya shahi wani mutum, aw masahu ahadun, ko wani mutum wani ya shahe shi, humma, duk a sa musu masassara. In shi ya taɓi wani, dukansu sai su yi masassara. In wani ya shahe shi, duk su yi masassara. To ta yi haka za ka zama har ƙarshen rayuwarka. Kuma sai a sa musu masassara jami'an duka. Wa inna laka ya Samiri mau'idan, kuma kana da wani alƙawali, li azabika, ne ma azaba, ya Samiri, ya kai Samiri. Tun da ka bauta ma wani Allah, ka kira a bauta ma wani Allah, to kana da wani wurin alƙawali na azaba, lan tukhlafahu, ba a saba ma ga alƙawalin nan. Bal asu, lalle za a tashe ka ilaihi, zuwa gare shi, shi wurin alƙawalin nan. To sai ya ce amma fanzur ila ilahika, ka dibi abin bautarka wannan da ka ce abin bauta na, dan sanga, wato dan marikin ga da ka kira mutane su yi bauta ti, diba yadda za mu yi mai. Allazi zalta dumta alaihi, wanda ka doge gare shi, akifan, kana mai lazimta, muqiman, kana mai zama, ala ibadati, kana ta bauta mai. Dibiyar da za mu yi mai, in ji Annabi Musa alaihi salam, lanuhariqannahu, lalle za mu sheke shi, wallahi za mu sheke shi bin lanuhariqannahu, za mu ƙone shi, lanuhariqannahu, za mu ƙone shi, bin nari, da wuta.
Thumma kuma bayan mun ƙone shi da wutan nan, da nan sifan nahu za mu sheƙe shi, naziriyan nahu za mu sheƙe shi zariyar ramadi, irin sheƙewa abin da an ramadi toka haɓi, yadda aka sheƙe toka haɓi filiyan mu cikin gurbi, to haka nan za mu sheƙe shi, za mu ƙone shi, mu sheƙe shi fil bahri filiyan cikin gurbi. Wanga da kace wai Allah ne, albahar cikin gulbi nasman sheƙewa, la yusa dafu minhu shay'un, ko la yusa dafu minhu shay'un, ba ambace ambata komi gare shi, shikenan ba a koma ambata komi gare ya an gama da shi. Ba ambace wa komi gare shi, wato ya watse shi kenan, an gama da shi, ba a gamuwa da shi, ba a ambata komi gare shi. Fa fa'ala Musa, sai Annabi Musa ya ambata mazu kira, ya kama shi, ya yanke shi, ya ƙone shi, abin nan, ya sheƙe shi ga gulbi ba da zabi bayan ya yanke shi. Sun maƙara lahun Musa. To ai ina ganin ko mu aje nan ta inna ma eh sai jana'iza ko ƙarfe nawa? 10. To ai ga mu tsaya nan ko don 10 saura mu yi addu'a mu cika abin nan da ita. An ce akwai janaza. Eh, janaza ƙarfe 10. Kaga sai mu yi addu'a mu kammala lokaci da ita. Eh, to madalla. Ai gobe za a rufe ko? To gobe 25 insha Allah. In Allah ya kai muna rai gobe za a rufe. To ko wanda ya bara addu'a, Allah ya biya buƙata, Allah ya biya buƙata. Okay. Na'am? Kowa na baran to lalle to Allah ya biya bukatocin mu ya biya nashi. Allah ya biya bukatocin mu da nashi. Allah ya kai muna da gobe kaga inna ma ilahukum ya kamata a tashi. Allahumma salli ala Muhammad. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا أنت بين والصلاة والسلام على الذين وسلم على صلى الله عليه وسلم. Allah ya gafarta mana abin da muka bari. Allah ya gafarta mana zunuban mu, gafarta mu uwayen mu da ubannin mu da lafiya da mu bukatun mu da buƙatar wanda sun kai ga addu'a. Allah ya biya bukatun su, ya bukatun su, ya bukatun su. Allah ka yi mana kariya ga abin da muka jin tsoro, ka zama shi mu lafiya da gyara. Allah ya gyara halayen mu. Allah ka tunkuɗe mu dukkan musibbu da hitinu, ka zama shi mu lafiya. Ka zauna shi mu lafiya, ka yi talibi tsakanin musulmi. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا ولا تجعل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر راسنا وآمنا روعاتنا. اللهم استر راسنا وآمنا روعاتنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
يا شيخ
Amin.
Allah ka ba mu ka kula ka mu Allah ka sarauta. Allah taimake mu ka mu ga zai fasa mu Allah kai masu Allah sai mu kala ku da ku sai mu ka ta ya ta mu ga Allah Allah ka sauka mana
Amin. Amin.
Allah gafarta mana. Allah kai mu ga Allah ya mu tafiya. Allah ta yi da Allah ka sa la ilaha illa Allah sai da ya Allah ko shi da Allah ko shi da Allah ko ko ya mara ko ko shi Allah. Allah taimaka mana sai ku da ku da ga mana. Allah taimaka mana اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
يا غياث المستغيثين أجرنا، يا غياث المستغيثين أجرنا برحمتك نستغيث. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Allah ya muka fara wannan aiki lafiya, Allah sa mu ƙare shi lafiya. Allah ka ba mu yardar ka, albarka annabi cikin dukkan al'amuran mu. Albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙara malam lafiya. Gobe insha Allah za mu aje kuma Allah shi ba mu lafiya. Allah shi ƙarfafa mu, Allah shi ba mu dama, Allah shi duk abin da muka yi. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka ɗauke mana bala'o'i da musibobi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali duniya da barzakh lahira. Mai martaba sarkin Gwandu, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ƙarfafa shi, Allah shi mai jagora. Sarkin Kudu Zaki Waga, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ƙarfafa gaɓoɓin shi. Liman Ahmad Waga, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya. Marasa lafiya mu duk Allah shi ba su lafiya, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, maza da mata, manya da ƙanana, Allah ka ba su lafiya baki ɗaya. Alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Albarkar Fatiha da salatul Fatihi.